Inda jiya muka tsaya babu iza buyu ali khalifataini, babun da yake bayani in an wa jagorori ko shugabanni guda biyu mubaya'a, to wanda aka fara yi wa mubaya'ar shi za a dore da mubaya'ar tasa, wanda ya ƙara fitowa sai an masa mubaya'a, annabi ya ce a kashe shi ko a yaƙe shi. To yau za mu tashi babi na 16, babu wujubul inkari ala al-umara fi ma yukhalifu ash-shar'a wa tarki qitalihim ma sallahu wa nahaw zalika. Babin da yake bayani akan wajabcin yin inkari ga shugabanni akan abin da suka aikata wanda ya saba wa shari'a, sannan kuma kada a yaƙe su. Dan an ce a saba musu ba an ba da dama kuma a yaƙe su ba ne. A kar a yaƙi shugabanni matuƙar suna sallah. In dai shugaba yana sallah to ba kai ba yaƙin sa. Wannan fa shugaba aka ce bare tana kuma dan uwanka musulmi yana cikin masallaci ma ka buɗe masa wuta kuma kana kabbara. Allah ya kiyaye. قال حدثنا حداد بن خالد الأزدي قال حدثنا همام بن يحيى قال حدثنا قتادة عن الحسن عن ضبة بن محسن عن أم سلمة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، السيدتنا أم سلمة الله قال الدا غريتا تتي ستكون أمراء. النبي صلى الله عليه وسلم ya ce da ita da sannu za ku ga shugabanni, fatarifuna wa tunkiruna, za ku ga abin da kuke so a tare da su, za ku ga abin da ba kwa so. Faman Arafa fa bari'a, wanda duk Allah ya sa aka ga alkhairi a tare da shi, wannan shugaban ya kuɓuta. Wa man ankara salima, wanda yayi musun abin da shugaban yake aikatawa ya ƙi wannan abin, to shi ma ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba'a, sai dai wanda ya yadda da zaluncin da suke kuma ya bi su akan zaluncin. Qalu, sai manzo sallama ya ce, sai sahabbai suka ce afala nuqatiluhum, to in mun ga sun yi wannan ba ma yaƙe su ba. Qala, sai annabi ya ce la, ba kwa yaƙi shugabanninku ba, ma sallu, matuƙar suna sallah. Duk zaluncin da za ku dai haɗa su da Allah, kuma ku nuna musu cewa abin da aka yi ba daidai ba ne, wannan abin da suke yi ba daidai ba ne, in akwai maslaha a cikin yin haka. Idan babu maslaha to bai kamata ka jefa kanka cikin wannan halaka ba. Wala tulqu bi aydikum ila tahlukati. Ka san cewa azzalimi ne, in ka gaya masa maimakon ya bar abin da yake ƙara harzuka zai, to bai kamata ka faɗa ba, faɗin naka ba yi da amfani. Akwai wanda in ya faɗa zai tasiri, to sai ka gaya wanda in ya faɗan ya je ya faɗa don magana ta tasiri. Amma kai in ka faɗa illa ce, to bai kamata ka faɗa ba. Ko ko in ka faɗa ɗin ma ba zai ji ka sai ƙara haifar da wata mummunar gabar, to sai ka ƙyale ka ci gaba da masa addu'a, ko kuma kai masa wa'azi ta hikima, ta hikima, irin yadda Annabi Dawuda, Annabi Sulaimani yake wa mahaifinsa Annabi Dawuda. Wani mutum ya zo ya kawo ƙara wajen Annabi Dawuda, ya ce yana bin sa kuɗi kuma yayi yayi ya biya shi bai bashi ba. Annabi Dawuda ya sa aka kirawo su. Da aka kirawo mutumin sai ya riƙe kuɗin adadin dirhaman, sai ya rarake wata 'yar sanda sai ya zuba a ciki. Saboda da ya zo wata igiya ce ake rantsuwa da ita, in kai rantsuwa da ita gaskiya kake yi ba za ta kama ka ba, idan ka rantse akan ƙarya sai ta kanannaɗe ka. To sai aka zo aka ba mutumin zai rantse, yana tsayuwa gaban Annabi Dawuda sai ya ce da abokin shari'a, ungo riƙe min wannan. Sai ya bashi sanda ya ce ungo riƙe, sai ya karɓa, sai ya riƙe ya ce wallahi tallahi na bashi. Shike ne karkaɗa ya karkaɗa igiya kawai lafiya lau. Yana saukowa sai ya karɓi kayansa. Kaga ya kuɓuta koyi ko ta ba. Sai Annabi Sulaiman sai ya tara yara a gabansa, sai ce ku zo zan muku alƙalanci, kai ka zo kai irin wannan abin da aka yi. Da aka zo zai ya hau, sai ce a'a riƙe min, sai ce a'a hau da sandarka.
Na'am. Na'am.
Sai ce a'a ka dai riƙe, sai ce a'a ka hau da sandarka ka rantse. Sai Annabi Dawuda sai ya gane a dawo da mutanen nan.
Na'am.
Sai aka dawo da su, ana dawo da su sai ya ce da shi ka sake rantsewa. Sai ya miƙa wa mutumin sandar, sai ya ce a'a riƙe ta da ita za ka rantse.
Na'am.
Sai ce a'a ya dai riƙe mu, sai ce a riƙe ka hau da abakka ka rantse.
Irin yan accused box nan da ake shiga akwatin masu laifi. Yace ka hau ka rantse. Sai ya kasa, ya ce a ai dama kuɗin ne a ciki. Kaga Annabi Suleiman ya me ya haska wa me mahaifin nasa ta hikima, ba tare da ya masa cewa ka gaza ko ka kasa ko ba za ka iya ba. Duk raunin shugaba ba a so a nuna masa cewa ba zai iya ba, so ake a karfafe shi kuma a yi masa addu'a. وحدثني أبو غسان المسمعي ومحمد بن بشار جميعا عن معاذ، واللفظ لأبي غسان. قال حدثنا معاذ وهو ابن هشام الدستوائي حدثني أبي عن قتادة قال حدثنا الحسن عن ضبة بن ميسان الأنزي عن أم سلمة زوج النبي صلى الله عليه وسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال. Daga sayyidatina Ummi Salama matar manzon Allah. Kaga wacce ruwa ya ce maka Ummu Salama dai annan nabiyya, kawai sai karɓo maganar daga wajenta. Nan ko sai ce Ummu Salama wacce? Akwai Ummu Salama da yawa a sahabbai. A zaujin nabi, Ummu Salama matar manzon Allah, annahu qala, lallai maganar nan da zan faɗe ta annabi ne ya ce, innahu yusta'malu alaikum umara'un. Annabi ya ce lallai za a shugabantar muku da shugabanni da sarakuna, fa ta'arifuna wa tunkiruna, za ku fahimci wasu, za ku san su, wasu kuma ba za ku gane musu ba. Faman kariha faqad bari'a, wanda yaki abin da shugabannin nan suke yi na zalunci, ya kyamaci abin, ya kuɓuta. Wa man ankara faqad salima, wanda ya ki abin, yayi musun wannan abin da ake yi, wannan shi ma ya kuɓuta. Walakin man radiya wa taba'a, wanda yake tare da su a cikin laifin, wanda ya yarda da zaluncin da suke kuma ya bi su akan zaluncin. Qalu ya rasulullah, sahabban da suke tare da annabi suka ce ya ma'aikin Allah, ala nuqatiluhum, yanzu ba ma yaƙe su ba, ba ma yaƙe su ba? Qala la, annabi ya ce ba za ku yaƙe su ba, ma sallu, matuƙar shugabanninku suna sallah. Yasa in dai shugabanka yana sallan nan farilla guda biyar, to ya fi ƙarfin zagi da yaƙi a wajenka da nassin manzon Allah. Kai da shi sai dai nasiha. Muna addu'a ga shugabanninmu, Allah ya shirya mana su, ina ma dai su yi riko da abu kaza, ina ma dai su yi kaza. Amma ba ka hau mimbarin huɗu ba a ji kana zagin shugaba, kana aibata shi ba. Wannan ka bauɗe wa tafarkin manzon Allah, ko ba sunnar annabi kake koyarwa ba, son zuciyarka kake zuwa da shi kawai. Mambari ba wajen zagi ba ne, ba wajen aibatawa ba ne, wajen shiryarwa ne. To kuma kai wakili ne na manzon Allah, to faɗi abin da manzon Allah yake kai. Yasa da malamai za su yi kansu adalci, da sun daina jefa kansu cikin siyasa. Kowane ɗan siyasa nasu ne, matuƙar zai taimaki al'umma, ko su gaya masa gaskiya a mahallin gaskiya, su ba shi shawara a mahallin shawara in ta kama, amma ba su koma wani ɓarayi guda suna a gensin da wani har a gane masallaci kaza ne, 'yan ƙungiya kaza ne, wal iyazu billahi, ya zama to ba Allah aka fuskanta ba. Duka ƙungiyoyin siyasar da take ba wata ta addinin Allah, duka ta duniya ce. Ba wadda wani masallaci ya kirkire ta a cikin su, ba wadda masallaci ya kirkira, ba wadda wasu bayin Allah nagartattu da aka yi musu shaida da salaha suka kirkire ta. Kai bari ma yanzu an ƙi yadda da independence, ko ba jam'iyya kawai independent, shi bai yadda ya wata jam'iyya ba, an ce ba a ma yadda da wannan ba, dole sai ya fito an ga suwaye a cikin su. To kuma duk nagartarka ba za a zaɓe ka ba. Haka muke. Saboda haka su ma shugabannin yadda suke haka muke, ba su kaɗai ne masu laifin ba, mu ma ɗin hakan muke. Shi yasa aka ba mu irin su, kamata kunu yi walla alaikum. Ai man kariha bi qalbihi wa ankara bi qalbihi, ma'anar man kariha bi qalbihi, wanda ya kyamaci abin da suke fa a zuci. Dan marra aminkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, in zaka iya kai shugaba ne. Fa in lam yasadi fa bi lisanihi, in kai malami ne. Fa in lam yasadi fa bi qalbihi, irina ne kai. Kenan ka kyamaci abin baka da iko a kansu, ka kyamaci abin a zuciyarka, baka tare da wannan zaluncin da aka yi, ko baka goyon bayansa, ko da zaka samu dama da ka canja ka zo da abin da yake ba wannan ba. وحدثني أبو الربيع العتكي حدثنا حماد يعني بن زيد قال حدثنا المعلى بن زياد وهشام عن الحسن عن ضبة بن ميسان عن أم سلمة قالت، daga sayyidatina Ummu Salama Allah ya kare da gare ta ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, Binawi zalika, da misalin hadisin da muka karanta a baya, annabi ce za a shugabantar muku da jagorori a nan gaba, za ku ta inkari, ku ta musun abin da suke yi, amma babu fito na fito da su, babu yaƙi tsakaninku da su matuƙar suna sallah. Gaira annahu qal, sai dai manzo Allah ya faɗa a wannan ruwayar, faman ankara faqad bari'a, duk wanda ya kyamaci wannan zaluncin da suke yi to wannan ya kuɓuta. Baka da ikon ka canja gwamnatin, baka da ikon ka hana. A yanzu ko sai dai a ce ka sa ƙuri'arka, ka sa ƙuri'arka. Wa man kariha faqad salima, wanda ya ƙi abin da suke yi a zuci, wannan ya kuɓuta har a gurin Allah. Dan ba ɗora maka nauyin sai ka maganta wannan abun ba. An baka matakai guda uku, walal insanu ala nafsihi basira, sai ka ɗauki wanda kaga yafi daidai a wajenka. Wa haddathna Hasan bin Rabi' al-Bajali haddathana ibn al-Mubarak an Hisham an al-Hasan an Dabbata bin Mihsan an Ummi Salama qalat, daga sayyidatina Ummu Salama Allah ya kare da gare ta tace, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, fa zakara mislahu, ya ambaci misalin wannan hadisin, illa qawluhu, sai dai faɗin sa, walakin man radiya wa taba'a lam yazkuru, bai faɗi cewa wanda ya yarda ya biyayya gare su ba to kuma shi wannan yana tare da su. A wannan ruwayar bai kawo ta ba. Shi yasa wannan babun a taƙaice abin da yake koya mana, mutum in ya ga wani shugaba yana aikata wani abu mummuna, in yana da hanyar da zai iya isar masa cewa abin da ake ba daidai ba ne, ba tare da tozarci ko wulaƙanci ga shugaban ba, to ya je da wannan sifar, ya je da wannan saƙon. Amma in zai bayi zuwa wofintawa ko ƙasƙanci ko wulaƙanta shugaban, to wannan ba daidai ba ne. Ko za ka gane rashin tarbiyyarmu a yanzu da rashin kula da addininmu, irin abin da ya faru ga shugaban ƙasa a Asiwaju Bola Tinubu ranar da za a rantsar da shi. Ai da ya je shiga mota sai da ya tuntube, sai da ya tuntube. Amma ka ji yadda mutane suka dinga maganganu a social media, wai ana jin daɗi saboda shugaban ka ya tuntube ya faɗi. Daga nan za a gane cewa babu tarbiyya a cikin lamarinmu, babu tarbiyya. Tuntube babba mai shekara 70 ya yi tuntube har ya faɗi, ko ba ma a matsayin shugaban ka yake ba, a matsayin shekarunsa kuma yana musulmi, ka ce wai kana jin daɗi a ranka. Yana nuna mana ba mu da tarbiyya wallahi. Tarbiyyar ta yi ƙaranci. Ko ita yake nuna maka cewa kowa bai wuce a zage shi ko a ci mutuncinsa ba. Ai yadda ake wannan sai a shiga tashin hankali, sai fa alma ya zo a cikin zuciya inda da imani. A lokacin farko da farawa ya faɗi, Allah ka ɗora mana da wannan lamarin, Allah ka sa ba kaza ba ne, Allah ka sa ba kaza ba, ai ta fatan alkhairi. Amma ana dariya, ana faɗin maganganu marasa daɗi saboda babu tarbiyyantuwa da addini. Shi yasa a kula. Wannan babun yana koyar da mu ba a fito na fito ga shugaba, sannan ba a yi wa shugaba gyara na kaskanci ko wulakanci. A ane masa ta hanyar da zai zama mai amfani, ko da fa a cikin ku yake, ko da a cikin ku yake, inda Allah ya ba shi daraja. Ke za ga gashi irin ka ne, wataƙila ma sa'an ka ne, wataƙila tare ku taso, amma sai ya je ya hau wata kujera da baka isa ka je gurin da ya je ba. In ko ka je gurin sai ka duka masa saboda martabar da Allah ya ba wannan matsayin, to kai ma ka girmama shi. Malikal mulki ne ya bashi shi, ko ka san malikal muluki iza wahab la tas'alanna anis sabab. In yayi babu ruwanka, haka ya shirya masa a rayuwarsa, to ka girmama shi dan wannan abin da Allah ya bashi, sai ka huta tsakaninka da Allah. Amma da zarar Allah ya ba mutum ɗaya sai a dage ba a isa ba sai an gusar da wannan ni'ima. To yayi wannan ba zai zama zamantowa wata madogara a gare ka ba, kuma kana tarawa kanka bakin jini da bacin rai da rigima kuma da Ubangiji. Dan duk wanda kake wa hasada to ƙara gaba yake. Ita hasada kamar taki ce ga wanda ake wa hasada. Shi yasa kai da ake wa hasada ba a so ka dinga waiwayawa, kawai ka ci gaba da aikinka. Maulana Shehu Ibrahim yana cewa almadalubu amma abin da ake nema yana gaba, ba nan abin yake ba. Babu khiyaril a'immati wa shirarihim, babun da zai bayani akan nagartattun shugabanni da mutanen banza a shararai. Subhanallah. Annabi sallallahu alaihi annabin Allah ne. Shi yasa duk abin da yake na gaskiyar sai ya faɗe shi kawai, wanda zai ɗauka ya ɗauka, shi dai ya isar da saƙon Allah.
قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي أخبرنا عيسى بن يونس حدثنا الأوزاعي عن يزيد بن يزيد بن جابر عن زريق بن حبان وبن حيان عن مسلم بن قرظة عن عوف بن مالك عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال. Daga Auf bin Malik, shi kuma ya karɓa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, qal, annabi sallama ya ce khiyaru a'immatukum, zababbu a cikin jagororinku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, shugaban da kuke son sa yake son ku, su ne zababbu. Kuna son sa kuna kishin sa, shi ma yana son ku yana kishin ku, kamar dai su ba kama suna. Shine shugabanni na ƙwarai. Su har a zuciyarsu son talakawan suke, kuma suna aikin dan talakawa. Khiyarukum kenan, kuma talakawan kuna son su, ku ne musu addu'a saboda abin da ya bayyana a fili kuna yi. Da Allah an fahimta? Wa yusalluna alaikum wa tusalluna alaihim, kuna musu addu'a. Nan wa tusalluna yana nufin addu'a. Shugabannin da ku kuke musu addu'a, su ma suna muku addu'a. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar nan, ka ba mu zaman lafiya a jihar mu, ka ba mu zaman lafiya a local government ɗinmu, ka ba mu zaman lafiya a unguwanninmu. Haka shugaban da shi yake wa jama'arsa addu'a, jama'ar ta ne masa addu'a. An gane masu wannan sifar? Kai ma za ka iya zaƙulo su a cikin shugabanninka. Ka tabbata sun taimake ka ko sun maka abin da ya dace, kuma kai ma ka ne musu addu'a. Akwai su. Wa shiraru a'immatikum alladhina tabghudunahum wa yabghudunakum wa tal'anunahum wa yal'anunakum. Manzo Allah ce fasikai, fajirai, kangararru, ashararai a cikin shugabanninku wanda kuke la'anta su suna la'anta ku. Ba ku yi musu addu'a masallatai sai zagin su kuke, su kuma suna daɗa gallaza muku. Kuna daɗa zagin su suna daɗa gallaza muku, suna daɗa sace kuɗinku, suna daɗa wofintar da ku, ko kuna daɗa musu mummuna addu'a. To su ne fajirai a cikin shugabanni. Wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna tsine musu in sun keɓance da na kusa da za ce haba wannan yagge al'umma sai kaga yadda za mu mata. Ai kasuwar ma da suke jira sai mun sa haraji an kasa biya. Ai mai kasuwa mai kanti bi ma sai ya ga kanti ɗaya ne da shi. Kai ku gine can ma ku mai da shi na gwamnati ya koma na kasuwa. Ayi kaza ai nan duk su matse ku, kuna la'anta su suna la'anta ku. In ji manzon Allah. Kila ya Rasulallahi, sai sahabbai suka ce ya ma'aikin Allah, afala nunabizuhum bisayfi, ba ma fito na fito da irin waɗannan ashararan da takobi ba? Faqala la, annabi ce kul, kar ku yaƙe su, ma aqamu fikum salata, matuƙar suna sallah ba ku ba yaƙar su, ku ci gaba da la'anta su, ci gaba da la'anta ku, amma dai ba yaƙi tsakanin ku da su in dai suna sallah. Ga ku yanzu wahala ga gidan gwamnatin ma da babu masallaci, so da kularsu da sallah da kyamatar su shigo cikin ku, sun keɓance kansu ma suna sallar su. Wai za ra'aytum min wulatikum shay'an takrahunahu fakrahu amalahu. In kun ga shugabanku yana yin wani mummunan abu wanda ba ku so, to ku kyamaci wannan aikin, amma shi kar ku dinga ƙinsa, domin dai musulmi ne dan uwanku. Wala tanzi'u yadan min da'atin, kada ku warware bai'ar da kuka yi masa, kada ku warware masa wannan bai'ar. A samu mutanen kirki su zamanto suna kusa da shi. Shi zaka ji ne shugaba addu'a, Allahumma rzuqhum bidanata khairin, Allah ka haɗa su da fadawa ko makusanta na ƙwarai wanda za su dinga shiryar da su, ba wanda kuna cikin bala'i za ce kai kaga da kauce har tafi ake maka nan ko zagin ka akai, sai kuma za ce kaga daga maka hannu suke, ashe nan zagin ka suke, kai kuma ka zagi las ka rufe, ashe nan zagin ka ake, shi yana to kaga ai duk yaban ka suke yi. To ba irin wannan ba, ku yi musu addu'a samu mutane na ƙwarai da za su zo kusa da su. قال حدثنا داود بن رشيد حدثنا الوليد يعني ابن مسلم حدثنا عبد الرحمن بن يزيد بن جابر أخبرني مولى بن فزارة وهو زريق بن حيان أنه سمع مسلم بن قرظة عن ابن أم عوف بن مالك الأشجعي يقول سمعت عوف بن مالك الأشجعي يقول Naji Auf ibn Malik al-Ashja'i yana cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul, na ji Annabi sallama yana cewa khiyaru a'immatukum, zababbu a cikin al'ummarku, allazina tuhibbunahum wa yuhibbunakum, waɗanda kuke son su suna son ku, wa tusalluna alaihim wa yusalluna alaikum, kuna musu addu'a suna muku addu'a. Wa shiraru a'immatukum, miyagu a shararai a cikin shugabanninku, tubghidunahum wa yubghidunakum, kuna ƙin su suna ƙin ku, wa tal'anunahum wa yal'anunakum, kuna la'anta su suna la'anta ku. Qalu, sahabbai suka ce, qulna ya Rasulullah, muka ce ya ma'aikin Allah, afala nunabizuhum inda zalika, ba ma je mu yaƙe su ba in mun ga sun zo da irin wannan ɓannar, ba ma yaƙe su ba? Qala la, annabi ce ba ku ba yaƙar shugaba, ma aqamu fikumus salata, matuƙar suna yin sallah, matuƙar suna sallah, ba ku ba yaƙar shugaba. Kai ko wani tane a aji ba kai ba faɗa tsakaninka da shi, ai yafi ƙarfinka. Ya zai iya kai ka wajen headmaster ko wane ne ya ce kayi surutu ko ya maka wani kalar, ko dole a hukunta ka. So da shi amintacce ne, an yadda abin da ya faɗa gaskiya ne. To aka shugaban ka yake, ba kai ba rigima da shugaba, sai dai addu'a da lallashi da Allah ya raba ka da shi lafiya. La ma aqamu fikum salata, annabi ce kul kuka yi rigima da shugabanninku wata suna sallah. Ala man waliya alaihi walin, to ku saurara ku ji, wanda duk aka jibinta masa wani jibincin lamari, kaga wannan fa kowane iri ne, ko da headmaster aka baka a makaranta, ko da principal aka baka a makaranta, kai ko da kowane matsayi aka je a ga a nan ne ake ganin kamar aljanna ce a gurin, ko makaranta sai a ce ai headmaster ba abin da yake samu, to karyayyun kujera yan suka karye gaba ɗaya sai ta ga ta ce a je a siyar, sai kuma a rasa meye da kuɗin. Haka kawai sai ce a kirkira a zuwa a yi bajo sabo, to an tashi za a yi bajon ya ake yi, shikenan zai je nan dai su suka sai da suke fitar da kansu. Ban san ya ake fitarwa ba dai, amma dai su ma sun sai da suke su fitar da kansu. To a kowane abu da ka sani akwai alkhairi, akwai abin da ba alkhairi ba kuma a cikinsa. Allah ya kare mu. To manzo sallama ya ce wanda duk aka jibinta masa wani al'amari daga lamarin al'umman musulmi, fara'ahu yati shay'an min ma'asiyatillahi, sai ya ga ya zo da wani abu na saban Allah a cikin wannan abin da aka zo masa da shi, falyakrahu ma yati min ma'asiyatillahi, yayi iya ƙoƙarin sa ya nuna wannan abin da kake kai ba daidai ba ne, kai da shi in ka isa. Ina fata an gane, ba kai ka shiga gidan rediyo kana zagin shugaba ba, kai waye? Kana cikin masu ba shawara? Kana cikin cabinet ɗinsa? Dan me zaka ka zai ka zage shi? Kar ka je ka gaya masa bakan magana, ba ruwanka. Ka yi addu'a Allah ya shirya shi. In kana da wanda saƙon zai je gaya masa, ya je ya gaya masa kuma cikin kalma mai kyau, wa qula lahu qawlan layyina. Muna ganin abu kaza da ake yi, Allah ya saka gwamnati ta mai da hankali akan abu kaza akan abu kaza, amma abin da yafi dacewa da mutanen abu kaza ai musu kaza zai fi saboda kaza saboda kaza saboda kaza. Shikenan fa abin da ake da buƙata. Amma ka zo ka zagi mahaifinsa, ka zagi kakansa, ka ambato asalinsa, ka ci musu mutunci, wai da da'awar kira kake yi ya gane ya zo ya abin da kake so. Wala yanzu an yadan min da'atin, ko kada ya kuskura ya cire hannunsa daga mubaya'ar da ya masa. Qala ibn Jabir, ibn Jabir ya ce fa qultu yani li Zuraiqin, sai na ce ga Zuraiqu hina haddasani bi hadha hadisi, sanda ya karanta min wannan hadisin, Allahu abal miqdami la haddasaka bi hadha, ka rantse da Allah abal miqdami ya ga maka wannan hadisin? Aw sami'ta hadha min Muslim bin Qarazata yaqulu sami'tu Awfan yaqulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce wallahi na ji Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa qala, ya ce fajassa ala rukubatayhi, sai durƙusa akan gwiwarsa, wastaqbala alqiblata, ya fuskanci alqibla, faqal, sai ya ce i wallahi allazi la ilaha illa huwa, Na rantse da ubangijin da ba wani Allah sai shi. La sami'tuhu min Muslim bin Qarazata. Naji wannan maganar daga Muslim bin Qarazata. Ya ƙulu, shi kuma ya ce sami'tu Awfa bin Malikin ya ƙulu sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ƙulu. Sai da aka yi rantsuwa akan ya gaya masa wannan hadisi, sannan ya gaya masa. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأشعري حدثنا وزير بن مسلم حدثنا ابن جابر بهذا الإسناد وقال فريق مولى بن قزارة قال مسلم ورواه معاوية بن صالح عن ربيعة بن يزيد عن مسلم بن قرظة عن عوف بن مالك عن النبي صلى الله عليه وسلم بمثله. Da misalin wannan hadisin ya ji daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Babu istihbab mubaya'atil imami aljaysh inda iradatul qital. To ina ga sai mu kwana nan ko saboda lokaci. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu fahimta, Allah kuma ya ba mu ganewa. Idan muka fara za mu kai, ba za mu kai ƙarshen babun ba, kuma za mu kwana a daji. Saboda haka ina ganin mu tsaya zuwa gobe, in Allah ya kai mu sai mu dora. Ko da yake da gobe ba mu da karatu ko sai jibi idan Allah ya kai mu, saboda cikin gari su ma mukan zauna mu karanta wani abu daga cikin shama'il na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi gobe akwai dan uwa Malam Nasiru yana gabatar da maulidi a Katsinawa. Saboda haka shi ma Allah da duka za mu haɗu dai a Katsinawa kamar irin wannan lokacin ne. Haka ne Malam Musa, da magarba ne zuwa isha ko sai bayan isha? Ƙarfe nawa aka sa? Ha, lokacin da aka sa 8 zuwa 10 na dare insha Allah, ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 10 na dare za a zauna. Allah ya nuna mana, Allah ya sa mana albarka, Allah ya riko da hannayenmu. Shi yasa kaga a nan mu ma sai daidai mu ce muna yin kira da gwamnati aikin da ta ce za ta yi mana a wannan babban titin na wato gidan me ake ce masa, gidan kwanar gwari can rawun ɗin baban gwari zuwa mil 9 da aka ce za a yi extension na wannan titin. To muna fata, muna roƙo da gwamnati ta duba ta taimaka ta mana wannan aikin, domin yanzu wahalar da ake sha a wannan titin Allah ya sani, mutane suna ganin azaba da wahala, motocin mutane suna samun matsala, mutane suna tuwa da lalurori. Yanzu haka in ka je sai ka fa awa ɗaya a hanyar nan, da kyar na samu na wuto gurin nan na taho, har sai da ne abin da ba a so na karyewan wai na yanke, sannan na to aka dan yi min wani escort na ƙarya, sannan na samu na wuce gurin, saboda dai in zo in riski karatun. Mutum ka to daga gidanka amma kana zillumin yadda zaka je. Sannan ga fili a titin muna da shi, in aka faɗaɗa titin hannu biyu ma za a iya yi a nan gefen nan ma za a iya yin hannu biyu. Don aka yi mana wannan an taimaki al'umma da take bin wannan yankin. To muna kira ga hukuma dai, mun san cewa suna yin ayyuka, musamman yanzu ana ta gyaran tituna, Allah ya saka da alheri, amma dai muna bara akan wannan titin namu. Allah ya dama an ce za a yi shi, to muna fata Allah ya sa a gaggauta a yi mana shi cikin wannan lokacin. Allah ya saka wa ita kanta gwamnatin da alkhairi, kuma ya taimake su, ya ƙara ƙarfafa su, kamar yadda Annabi ya ce mu ci gaba da musu addu'a. To muna addu'a Allah ya ƙarfafe su, Allah ya ɗora su akan abin da yake zai amfani al'umma saboda albarkacin manzon Allah. Allah ya haɗa su da mutanen kirki a tare da su, Allah ya koran musu duk shaiɗanu, duk fitinannu shaidanu azzaliman ya koran musu shi. Duk wanda zai janyo musu musiba a cikin gwamnatin Allah ya raba su da shi. Duk wanda zai jawo musu alkhairi Allah ya hada su da shi. Allah ya ba su ikon su abin da zai amfani al'umma. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala lima ughliqa wal khatim ai sai
والهادي إلى صراط المستقيم.
قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.